بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور.
Yau sha nawa ne? Sha nawa? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Na ƙara yaban Ubangijinmu Allah Tabaraka wa ta'ala, muna godiya a gare shi. Gashi maɗaukaki ya rayar da mu mun halarci wannan yini na yau, wanda ya kama ranar 17 ga wata na tara, shine watan Ramadan. Bana hijiran manzo alaihi salatu wassalamu tana da shekaru 1400 shekara 43, yinin 18 ga Afril watan huɗu a lissafi na miladar haihuwa Nabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wacce sashin Kiristoci ke riya cewa bana shekara ce ta 2000 da shekaru 22 bayan haihuwa Annabi Isa alaihi salam. To alhamdulillahi, cikin ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma cikin wannan sura mai girman daraja, Suratul Luqman, Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi bayani na halayen waɗanda suke haɗa Allah da wani wajen bauta, ba su da ƙwaƙƙwaran matsaya, kuma suna sane da ba mai cikakken iko mai kare bawa sai Allah. Amma rashin rabo kuma ya sa suna ɗaukar ibada su baiwa wani Allah. Don a jiya mun biyo kan ayar da ta nuna alam tara annal fulka tajri fil bahri, shin ba ka ganin yadda jirgin ruwa take gudana fil bahri a cikin teku, bi ni'matillahi, da ni'imar Allah. In ba ni'imar Allah ba, ba yadda za a yi abu mai nauyi irin na jirgin ruwa da kayan da aka danƙaramar na labtun kayan mutane da su karan kansu, da duk sai su nitse ko ɗuriyarsu babu. To baka ganin wannan ni'imar ta Ubangiji? Allah ya ja hankalin talikai don nuna cikakken ikonsa. Liyuriyakum, don Allah ya nuna muku, min ayati, daga cikin ayoyinsa masu nunin cikakken ikonsa na ciyar da bayi gaba da kare su daga dukkan haɗura. Inna fi zalika la'ayatin, lalle cikin wannan abin da aka nuna akwai alamomi, ayoyi, abubuwan lura. Ibaran likulli sabbarin, ga don mutumin da yake mai haƙuri, Ya bar saɓo. In ce aiki na saɓo ba tilas ba ne, haƙuri akan yi a zauna lafiya. Shakur, wanda yake yin godiya ga ni'imar Allah. Don in ba dan ni'imar Allah ba, bayan da za a ƙetare kogi da wannan kaya niki-niki har a kai wata gaɓar a je a ɗiba a yi amfani da shi. To su kansu mushrikan sai Allah ya ce, wa idza ghashiyahum mawjun karzulali, idan raƙumin ruwa wato ya rufe su ya tashi sama, kazulali kamar wa'yansu irin inuwoyi na manyan duwatsu, allati tazillu man tahtaha, wanda duk ya zauna a ƙarƙashin wannan irin dutsen inuwarsa kawai za ta rufe shi. To in suka ga raƙumin ruwa ya musu haka, ga su ruwa gaba ruwa baya ruwa ƙasa ruwa sama, to maganar wata shegantaka ta haɗa Allah da wani sai su watsar, kuma sai su gane dole a koma addu'a. Da Allah sai su kirayi Allah daidai sanda suke wannan addu'ar da suka ga hatsari ya ritsa su, mukhlisina lahu dina, suna masu tsarkake addini lahu ga Allah shi kadai. Wato kaga addini ɗin nan addu'a kenan, addu'a addini ce. La yad'una ma'ahu ghayrahu, ba sa kiran Allah su gwama da wani. Me yasa ga su suna addu'a mukhlisina lahu dina kamar muwahhidai? To limara au min al'azabi, wannan ta faru ne saboda abin da suka gani na daga azaba fi zalika, a wannan rimi da raƙumin ruwa ya yi ya sama da su. Wa arafu, kuma sun san Allah ya zilaha anhum illa huwa wahada, ba wanda zai gusar da wannan halakar daga gare su sai dai shi Allah ɗin shi ɗaya. To daidai wannan sun yi addu'a, shi kuma Allah idan suka yi addu'ar shi kenan sai hayar da su. To falamma najahum ilal bar, lokacin da Allah ya tsayar da su zuwa ga tudu suka taka dandani, faminhum muqtasidun, sai su rabu kashi-kashi. Daga cikinsu akwai mutawassitun bainal kufri wal iman, sai ya tsaya ya ranga-ranga. Ka ce mar kafiri tsantsawan da ya karyata Ubangiji ya dawo yana addu'a ga Allah, ka ce mar ya yi imani, dama addu'ar ta ganin azabar ruwa ce, yanzu gashi a dandani. To kaga wato linzijarihi, saboda ya tsawatu, ba'adal in zijar, sashin tsawatuwa ba duka ba. Saboda haka a sarihi, ko kuma inda ya takaita anil kufur, ya rage kafircin da ya zo addu'a a nan, bai hada da Allah da Shehu ko da Allah da dutse ko da Allah da aljani ko da Allah da sarransa ba, sai ya kira, kaga ya takaita yadda aka san halinsa na kafirci. To ayoyi na Ubangiji a fili suke, kuma ba za a iya samo wani abin da zai ja da su ba. To amma yake zai yi jaya ne da ayoyin Allah? Ubangiji ya ce wa ma jahadu bi ayatina, ba wanda yake jayayya da ayoyinmu. Daga cikin ayoyin kuwa min ha in ja'i minal mauci, tserar wannan da ya yi daga raƙumin ruwa ba a halaka ba, ai ayar Allah ce. To ba wanda yake jaya da ayar Allah illa kullu khatarin, sai dukkan mai yawan yaudara. Wato kasan wani yaudara ta ci ta sha a jikinsa.
Wai Allah ma ya mai yaudara ne, wai bari tunda ya ga yanzu azaba bari ya ruɗa Allah ɗin, wai an koma tudu ya koma abin da yake yi. To kaga ba khattar ba ne wannan. Allah ya mana tsari. Kafur mai yawan kafirci, yaudara bala'i. To wanda ya shiga yaudara, abin da ya rage mar sauran lokacin da yake da shi na rai, to ya dawo, ya dawo zuwa ga amana da cika alkawari da nisantar yaudara. Don Allah mai tausayi ne, in ya dawo ya tuba da gaske sai Allah ya karɓa. Amma a kuli ya sakaci, ya ce wai zai yaudari Allah, wai shi ba zai tuba ba sai ya ga ana tashin alkiyama tukun, ya ce wa Allah to yanzu kan ya gane. To in yayi haka ya makara. Allah ya kiyaye mu. Ci gaba.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده، واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
To, summa nada ta'ala al-khalqa, sai kuma Ubangiji ya kirayi halitta nida ash-shafaqa, wani irin kira na tausayin bayi, ba mai tausayin bayi kamar Ubangijin bayi. Tambihan lahum, don Ubangiji ya yi faɗakarwa lahum don amfanin su bayin, lima ya hadihim, zuwa ga abin da zai shiryar da bayi, ila ma yunjihim, zuwa ga abin da zai tserar da su, wal yajma'a durus, wal yajma'a durusas sura, domin ya tattara wato koyarwa da wannan sura ta yi fi khitamiha, lokacin da zai zo khatima cika surar zuwa kan a shiga wata, sai tattaro darussa-darussa na suran ya haɗa a nanata wa bayi, kar kowa ya kuskura ya manta. Faƙala ta'ala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane. To kaga wannan kira fa ya yi taliyo, ya ɗebo gaba ɗaya. Don ko kiran ya ɗebo mutane masu imani, ya ɗebo marasa ma imani, ya ɗebo maza, ya ɗebo mata. Don makamin da bawa yake da shi cikin halitta Allah, in shi ne mai dukiya kiran ya haɗa da shi, in mai mulki ne kiran ya haɗa da shi, in fakiri ne kiran ya haɗa da shi, ya ɗebo kowa da kowa. Amma ko ya ayyuhan nasu ta rage wani. To sai Allah ya ce, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku Allah, ku tsare dokokin Allah. Wakhshaw yawman, ku ji tsoron wani yini. Wannan yini la yajzi walidun an waladi, wani mutum da Allah ya bashi arziki ya haihu, sawa'un ɗa namiji ya haifa ko ɗiya ta mata, to a wannan yinin fa in ka ga wani abu ya maka rana, ka je da kayanka. Mahaifi ba zai maganta wa abin da ya haifa ba. To ina 'yan gargajiyar iyaye? Mutum ya bar Allah ya ce yana gargajiya, aka ce dan me? Ya ce dan uwa da uba haka suka yi. To yinin ranar tashi alkiyama mahaifi baya magantawa abin da ya haifa fihi shay'an, a cikin wannan yinin ba zai maganta masa komai ba. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Haka wanda aka haifa din ma Ba zai iya wata magantawa ga mahaifinsa da wani abu ba fihi a wannan yini na ranar tashin kiyama. Sadaka ya jama'a, iyaye da 'ya'ya gaba ɗaya mu tattara mu kaɗaita Allah da ibada, dukanmu mu karanta addini muna masu imani da ayoyin Allah, mai karatu mai rai shine karatu mu gane mai aiki da abin da ilimin ya nuna. Abin da Allah ya ce kada mu yi to mu nesance shi. To shikenan, kyan gudu a tsira da mata da 'ya'ya. Idan da matan da 'ya'yan da iyaye da dangi da sarakuna da talaka kowa ya yadda ya yi, to sai Allah ya tausaya mana gaba ɗaya, sai ya tsirar da mu bisa ga wannan imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a zuciyarmu da bakunanmu da ayyukanmu. To mu sani magana zuwan tashi alkiyama ba dama yanzu za su ce a ce a haɗa baki a ce a fasa. To wa za su gayawa? Dai Allah ne, inna wa'adallahi haqq. Tabbas alkawarin Allah gaskiya ne, za a yi tashin alkiyama. Ko mutum ya yadda ko bai yadda ba, kamar yadda ba shawara Allah ya yi da talikai ba sai gashi ya halitta mu. To haka zai karɓi rayuwarmu, kuma hakan nan shi ba sai da shawara ba zai tashe mu, kuma alkawari ya yi, kuma inna wa'adallahi haqqun. Lallai alkawarin Allah gaskiya ne. Fala ya gurrannakumul hayatud duniya. Saboda haka kada fa rayuwar duniya wato ta ruɗe ku. Kaga musulmi ya urince, masu rubutun ƙidayar jama'a 'yan census sun zo gidansa sun ce me addinin ka? Yace musulunci. Amma ana samun wani tanjan-tanjan sai ka neme shi a sahun musulmin karasa. Tun kuma yana zuwa ana raɗa mar a ɓoye. Wata rana sai ya zaɓo muku wanda yake ya cuci musulmi iyakacin ƙarfinsa, ƙarfinsa ya ƙare. Yawa ya yi don ya gaba musuluncin abu ya gagara, musuluncin ya yunƙura ya mamaye duniya. Jama'a har yanzu zan sake jan hankalinmu da Allah mu je mu duba yadda ake ɗawafi yanzu. Yawa to a tuna sharrin Yahudu da Nasara da munafukan cikin musulmi 'yan corona, kamar sun shekara 1000 da rushewa. Aka ce wato gurare-gurare da aka yi a guraren da aka bankara aka yi sabon gini na tausi'at a Maka. To na tsawon tsakanin jiya da shekaran jiya sai da aka sake buɗe guri 80. Da musulmi sun yunkura. Allah ka ƙara buɗe mana haramaini. Allah ka ƙara buɗe zuciyoyin shugabanninmu. Ubangiji ka ƙara buɗe mana masallatanmu. Allah ka ƙara buɗe mana ƙasashenmu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka karɓa mana ibada, ka sa mu taya junanmu barka barka a gidan aljanna firdausu da rahamarka. To jama'a, ina roƙon da mai jin tafsirin nan, musamman al'ummar mu ta musulmi da ma wanda ba musulmin ba, wanda yake son Najeriya da zaman lafiya da alheri, don girman Allah mu je mu yi rijista. Dukanmu mu je mu yi rijista, kuma mu sa za mu yi wannan zaɓen da yake gabanmu don Allah. Sai Allah ya ƙara tabbatar da mu akan imani da musulunci, ya ƙara mana albarka. Wanda ya so ƙasarsa da zaman lafiya, ko da ba musulmin ba ne ma, Sai Allah ya buɗe maƙofa. Kuma in aka yi zaman lafiya, waye bai amfana ba? Saboda haka Allah yana tonan asirin munafukai. Sai mutum yana ta cutar ku, sai ka ji wani gudogun munafiki da kuka ɗauki ƙuri'a kuka bashi, sai fito yana ce ku zaɓuwa ne. Ya san in ya ga mun yi noma shi wanan ran nan da ƙyar zai iya bacci don baƙin ciki. Ko ka samu wani mutum yana da ofis a gwamnatin Najeriya ko a wata, ana ba shi dama ta rana ɗaya sai ya kassara musulmi. To sai a samu wani wanda Allah watakila ya tsine ma albarka, sai zai ce wai zai nuna wa mutane wai manya sun ce a zaɓuwa ne. Manya suwa? Ni a iya sani na, kowaye mutum a Najeriya nan ƙuri'arsa ɗaya ce, ko ta manya biyu. A iya sani na, ƙa'idar zaɓe a ƙasan nan, mu zaɓi wanda muke so. Ko kuwa wayansu ne za su je su mitin su ce wane suka zaɓa mana. To inda masu wannan abun, Ubangiji ka ɗaure su da jijiyar jikinsu. Ci gaba. Wala ya gurranakumul hayatu duniya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala wata rana sai labari. Wala wani wanda yake mulkin yau, saura kaɗan ya dawo cikin jama'ar da yake ƙullawa sharri. In kuma ka koma Abuja da zama kenan har abada, to ga fili ga mai doki. Na amfanin rashin kunya. Allah ya mana tsari. Duk wanda kuka ga yana tattalin cutar mu, mu je mai tawali'u, mai ladabi ga Allah, mu mar muguwa addu'a in ba zai tuba ba. In kuma zai tuba, mu ce Allah ya keɓo shi. Jama'a, abin sai da haka. In ba ku gane ba, ya kuka ga albarka addu'a da aka buɗe mana haramaini? Mai kuke tsammani da mun yi shiru? Da muka koma ga Allah, ai gashi ya buɗe. To da ya buɗe, akwai wanda ya isa ya hana? To Allah muna yabanka, Allah muna godiya gare ka. Wala ya gurranakumul hayatu duniya, kada fa rayuwar duniya fa ta ruɗe ku, ku riƙa shiga talabijin da rediyo kuna kalmomin ridda, wai ba ruwanku da mu. Wato wai sai ranar da kuka zo neman ƙuri'a, a ran nan ne wai kuna da bakin da za ku mana wayo. To mu ɗin ai ajiya Allah ne, mu ba ma iya wa kanmu komai, Allah ne yake mana. Kuma muna tabbatar muku ba za ku iya yaƙi da Allah ba. In ce ko magana ta ƙare. Wala ya gurrannakumul hayatu duniya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala ya gurrannakumul billahi garur, kada wani mayaudari kuma wanda shi addinin Allah yake gaba da shi, kar ku yadda ya zo ya ruɗe ku, ko da kuɗi ko da ‘ya'yansa mata karuwai, ku ice ku kwana da su kuma kara. Allah ya kiyaye mu. Ubangiji a gaba ya ce,
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Ta jama'a, sanin gaibu sai Allah. Yawa abin da ya gagare 'yan ɗariƙo kenan wasu da 'yan shi'a, sai su ɗauki wani sai ce shi ma wai ya san gaibu. To wanda duk ya ce akwai wanda ya san gaibu ba Allah ba, ƙarya yake yi, kuma maganar tasa ta halakar da shi. Illa iyaka akwai ƙofar tuba, muna taya shi kuma Allah ka keɓo bayi. Inna Allah, lallai Allah, indahu ilmu sa'a, a wajensa ilimin ranar da za a tashi alkiyama yake, ran kaza ga watan kaza, lokaci kaza, ba wanda ya sani sai Allah.
Ku duba ilimi da daraja da gata irin na manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Amma ran da mala'ika Jibril ya zo ya mata tambaya, mata sa'a, yaushe za ta tashi alkiyama? Ya ce mal mas'ulu anha bi alama min sa'il. Wanda aka wa tambayar, wato yana nufin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce to bai kasance a alam mafi sani ba ani sa'il ga kai wanda kai tambayan dan baka sanin ba. To da ni da kai ba wanda ya sani. Da haka Allah da yana wahayin Alkur'ani ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai ya saukar da inda Allah yake faɗi a cikin Alkur'ani, ilaihi yuraddu ilmu sa'a. So ga Allah yake mayar da ilimin sa'a tashin alkiyama. To da hakan wani ya zo ya ce maka shi ya san ranar tashin alkiyama, to yadda da wannan tabar wanda ya yadda da shin da shi din ba su halaka ba, ai kafirci suka yi. Allah ya kiyaye mu. Wa yunazzilu al-ghaitha, kuma Allah shi yake saukar da ruwa na sama, al-matar, bi waqatin ya'lamuhu, ga lokacin da shi Allah ne ya san san da zai saukar da shi. Jama'a, ko kaɗa hadiri mu gan shi a sama shine ruwa. Hadiri nawa ne ya taso ya rufe duniya, aka yi duhu ya wuce ba ruwa. Wanda suka ja da Allah tun da da, waɗanda aka yi hadiri suka zaci ruwa ne aka musu na wuta guda nawa. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ga an yi hadiri sai ta addu'a, yana roƙon Allah ya sa hadirin ya zamanto na rahama ne. Yawa thuqya rahmatin la thuqya azab. Allah ka ba mu shayarwa ta tausayawa, ka ba mu damuna mai albarka. Allah kar ka saukar mana da ruwan azaba. Jama'a, ko ambaliya aka zo, ku duba inda ta ɗebo yansu mutane, ko shekaran jiya ne an ce sun kusan mutum 500, ba su ba dalilinsu. Ko in ambaliya ta zo a ce jama'a a daddage, a daddage. In ka ga mun kwana lafiya, Allah ne ya ba mu. To dan Allah jama'a mu koma ga Allah mai ta addu'a. Ko wani yana fesa guba, kar mu damu, mu dai mu roƙi Ubangijinmu, shine gatanmu. Allah kar ka ba da riƙonmu a hannun macutanmu. Daidai wannan lokacin mutanen kirkin cikin gwamnatin Buhari, shi kansa da na tare da shi, muna haɗa ku da sunan Allah a daɗa ɗaure mana gindin noma bana. Bayanin da kai na cewa a koma gona, mun ga albarkarsa. Jama'a, da Najeriya ba ta noma ba, hautsinin nan ya kuka gani? To da Allah ya ba mu shugaban da ya ce kowa ya koma gona, Najeriya ba ta da kuɗin da za ta sayo mana abinci a waje, muka yadda, mun ga ranar sai. To shugaban ƙasa, lokacin ka bai wuce ba a ganina. Dan a ja numfashi a dawo da shi ma ai lokaci ne. To kwana ɗaya fa, kwana biyu fa, wata ɗaya fa, wata 10 fa, wallahi akwai lokaci. Ku duba girman Abuja da faɗinta. To shugaban ƙasa wato Murtala shi ya zartar a yi Abuja, amma fa wata 7 ya yi akan mulki. To yanzu Abujan shekara ta nawa? To kar wani shugaban ƙasa ya tsorata ko ya karaya, balle ma janar. Ka ci gaba da aikin alheri. Allah ya karkaɗe maka macuta, ko da suna son su zamar da kai, Allah ya tsayar da kai daram. A ba mu wato abin da yake ya kamata gwamnati ta ƙarfafe mu da noma. Allah ya sa wannan gwamnati ta ɗaure gindi mu yi noma. Ubangiji Allah ka taimake mu, duk ƙungiyoyin zaɓe a daɗa inganta su. Allah kakka bari wani ya yaudare mu. Allah kakka bari a haɗa baki da wasu su yaudare mu.
Allah in mutum ya tashi ya jajirce sai ya yaudara, Allah ka ɗaure shi da jijiyar jikinsa. Saboda haka sanin ranar tashi alƙiyama sai Allah jama'a. Allah shi yake saukar da ruwan sama, ba mai saukar da ruwan sama sai Allah. Wa ya'lamu ma fil arhami. Allah shi yake sa mace ta ɗau ciki, wanda Allah ba wanda yake halitta bawa a cikin ciki 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, har 40 40 uku wata 4. To a mahaifa ɗaya sai Allah ya halitta dogo, ya halitta gajere, ya halitta fari, ya halitta baki, ya halitta mai haƙuri, ya halitta mai saurin fushi, ya halitta mai basira, ya halitta daskararre. A mahaifa ɗaya ko ba a yi? To aikin waye? Saboda haka waya alamu mafil arhami, Allah shi ya san abin da yake cikin mahaifa. A zakaran, shin ɗa namiji ne? Allah ya sani. Am unsa, ko ɗiya ta mata ce? Allah ya sani. A wa abiyad, Allah ya san in fari zai halitta. Au aswad, Allah ya san in baki zai halitta. Wa tsawilun, in doguwa Allah zai halitta, ya sani tun yana cikin mahaifar. Au qasirun, ko gajere zai halitta, duk Allah ya sani, kuma bawa na cikin wato mahaifa. Wa gairi zalika, da wani wa'annan suka ga mahaifa ta haife hafizan alƙur'ani, ta haifa wanda bai san bihin ba. Dotin suna cikin kuma Allah ya san haka, ko ba cikin wa gairu zalika. Allah ya san wanda in ya zo shine mai dukiya cikin 'ya'yan, tun yana cikin Allah ya sani. Allah ya san wanda sai dai a taimaka, da wanda ya samun da wanda yake hannu baka hannu ƙwaryan, waye ba kansa. To ko ta ina mutum ya ga kansa, mu haƙura mu bi Ubangiji, ko da rashi ne to wuya mu shigiya ce. Ajaban li amril mumin inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mumin in asabarhu sarra shakara fa kana khairan lahu wa in asabarhu darra sabara fa kana khairan lahu. Saboda haka wanda Allah ya bashi imani ya yi arziki. Allah ka sada mu cikin masu imani, mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu, sarakunanmu da talakawanmu, 'yan siyasanmu da yaransu. Allah ka ƙara mana baiwa da imani da musulunci da gaskiya da riƙon amana da ganin girman na gaba da tausayin na baya. Allah ka ƙara mana kunya, mu zama muna da kunya, muna gudun abin kunya. Ubangiji yadda karfa mana asiri duniya, Allah ka sa mu tashi ranar tashi alƙiyama rufin asirinka da ɗaga darajarka. Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi da rahamarka. Saboda haka Allah ya san abin da yake cikin mahaifa, banda Allah ba wanda ya san wannan. Yawwa, a gaba maɗaukakin sarki kuma ya ce wa ma tadari nafsun ma za taksibu gada, ba wata ran da ta san abin da za ta samu gobe ko tsorwurta gobe. Da yawa aka yi bankwana, Allah ya kai mu sai gobe sai gobe, wani sai an sara ƙofa a fidda shi, bai zaci zai kai goben ba ne. To da ni da kai, da mu da ku, da su da mu, ga mu yanzu a sallar isha, wa ya san gobe nawa zai samu? Allah ne ya sani. Wa ya san riban nawa zai ci gobe? Allah ne ya sani.
In ya sari wani abu, ya aka yi ya san ba zai faɗi ba? Allah ne ya sani. Wa ma tadari nafsun ma za taksibu gada, ba wata ran da ta san abin da za ta samu gobe. A gaba Allah ya ce wa ma tadari nafsun bi ayi aradin tamut, ba wata ran da ta san a wace ƙasar za ta mutu, amma ai Allah ya sani. To masu ɗan kekeɓe guda ɗaya ana ce kasan mu kasan mu kasan mu, ba ka san inda za ka mutu ba ma. Yawwa, wayan sai zo su ɗan kekewaye guri, su kekewaye guri, wayan in ya mutu abin ne shi ana in ta yiwu. Jama'a, mutum nawa ne ya suɓuta kiɓi ya haɗe shi ya gaba da shi, ba za a haɗu ba sai ranar tashi alƙiyama. To ina zai koma inda ya ce abin ne shin za a iya? To wata hikaya ake yi, na jin ko sawi ya kawo ta, masu binciken hadisi na san an gifta ta a gabansu, wala la tashawi ya kisar, to amma an yi ta. Suka ce zamanin ina jin Annabi Suleiman ne, shikenan sai ana zaune a majalisarsa da jama'arsa, sai ga wani mutum da kyakkyawar sufa, ashe mala'ikan mutuwa ne. Ya zo cikin taron, aka ce ya zauna jima, bayan ya sallama zuwa ya ce to ya sallama tafiya. Bayan ya juya ya tafi, sai shi Annabi Suleiman din aka ce wasu ya ce kun san wannan? Suka ce a ba su san shi ba. Sai ce ai mala'ikan mutuwa ne. Sai wani ya ce mala'ikan mutuwa? Aka ce eh. Sai ce to ai tun da ya zo gurin nan ni yake kallo. Ya ce to aka kalli mutane da yawa, kallo ai ba wani abu ba ne. Sai mutum ya ce shi gaskiya, ya ce shi ransa bai kwanta. Ya ce shi na roƙo annabi a ɓoye shi. Ya ce ba wani abu ba ne ai, waye nan bai kalla ba. Ya ce to shi dai kan bai nutsu ba. To kaga sai aka rataya kissar saboda Allah ya horewa Annabi Suleiman mutane, aljanu, ƙwari, duk Allah ya bashi mulkin su ko? Aka ce to sai ya kira wani hurtumin aljani ƙaƙƙarfan mamaki. Ya ce mutumin nan ya ga ya razana, ya ce kai shi bangon duniya ta wajen gabas ka ajiye shi ya nutsu. Da ya ɗauke shi aka ce sai ya kai shi a faƙin sarfa. Yawwa. To bayan ya tafi sai mutumin ya dawo da wannan sufa, sannan ya dawo ya zauna ya sake jim haka, zai sake tafiya irin ta biyu. Aka ce sai annabin ya tambaye shi, ka zo ɗazu ka yi jim ka tafi ka sake dawowa. Ya ce eh, ba a mamaki da ikon Allah. Ya ce Ubangiji ya umarce ni zan ɗauran wani mutum ne a bangon duniya ta gaba, sai na gan shi a cikinku, ni kuma na ga lokacin ya kusa, sai na tsaya kawai nake kallon ikon Allah gaba ɗaya. Kaga dole sai ai kabbara. Aka ce ai yana can, ya je kuma ya ɗauransa a gurin. To kaga ya ina da kafa zuwa gun da aka rubuta can za a ɗauki ran nasa, in kissa ta tabbata a ina aka ɗauka. To saboda haka ko ba wannan kissar ba, kowa da ka gani a cikin wallahi ba wanda ya san a wace ƙasa zai rasu. Jama'a, ranar da Allah ya karɓi ran shugaban majalisar malamai na jihar Nasarawa, tun da yake tafiya tafsiri ba taɓa taron yi marban kwanan fitowa daga gida ba. Wani yana bani labari har ya kama ya fito zai fita, sai je ya ce bari zai dan kwanta a gado. Iyali suka ce ka kwanta a gado kai mai yanzu fa ana jiran ka za a je. Ya ce a kuma nan dan kwanta dai. Ya yi jim sannan ya taho. Bai je gurin da zai kwanta ɗin Allah ya karɓi ransa ba, ya je da ikon Allah ya yi shahada, Allah ya nufa.
To wa ma tadari nafsun bi ayi aradin tamut, ba wata ran da ta san a wace ƙasar za ta mutu. To ya jama'ar musulmi, to ga hikima ga basira, to mu riƙe Allah, ittaqillaha haythu ma kunta. Duk gaba ɗaya mu ji tsoron Allah inda duk muke, mu ta nana ta addu'a, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Mu ta tafiya akan aikin addini, ba gudu ba ja da baya, da ikon Allah za mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka nufa. Saboda haka a gaba Allah maɗaukakin sarki ya ce inna Allah alimun khabir, lalle Allah masani ne, ya san yadda ya halitta mu, ya san yadda muke ciki, ya san yadda zai saukar da ruwan sama, ya san ko a wace ƙasa zai karɓi ranmu, kuma ya san zahirinmu da baɗininmu. Allah ka mana dace. Ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
To, Ubangiji maɗaukakin sarki bayan khatima ta wannan sura mai girman daraja da ta koyar da mu tarbiyya ta 'ya'yanmu maza da mata da tarbiyyar manya ɗin, kai da kake jagora a matsayinka na mai gida, to matanka da 'ya'yanka mazan da mata, mai unguwa da mutanen unguwarsa, mai gunduma da mutanen gundumarsa, gwamnonin jihohi da mutanen jihohinsu, shugabannin ƙasashe da jama'ar ƙasashensu. To wannan tarbiyya da Allah ya sa kowa ƙarfi ƙarfi, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. Kowa mu yi ƙoƙari jama'a, Allah ka taimake mu. Kada kowa ya zubar da nauyin da Allah ya bashi na iyali a watsa ɗakin duniya si ta gararan ba kamar ba su da iyaye. A taimakawa matasa maza da mata, mu rikide mu koma security, masu aikin tsaro, kowa zai iya yi iya nasa. Kar ku zauna unguwarku mutum ya zo ya buɗe sayar da ƙwaya, kuna ji kuna gani, ku riƙa gidadanci. A rinka ce ƙwaya yake sayar musu, ba ka ganin kowa ya fito idan sa ja, to mai kai? In baka ɗauka ka kai wa wa'anda ya kamata ka kai musu na hukuma ba, a ranar lahira Allah zai tsaye da kai tambaye ka, don ku ya baka yadda za ka yi kai bayani. Kuna tsammani 'yan tsirarin mutanen da suke ɓannan nan masu kirkin ba su ninninka su dubu ba? Sai mutum dubu za su zo su kwanta, mutum 10 su gallabe su. A tashi tsaye mai ta addu'a, mu roƙa musu Allah ya shiryar da su, su ga ko'ina idanmu a bubbuɗe, ga bakinmu da addu'a ga Allah ya ba mu kariya da tsaro. Za mu ga taimako daga Allah. Saboda haka kar mu yi wasa da tsaro. Kuma daga cikin hanyar tsaro akwai kiran nan da na yi ɗazu, a ɗaura gindi jama'a, mu yi noma. Shi ɗan Najeriya mutum ne mai kirki, ba mu ci zubawa gwamnati ido ba. Akwai ƙasar da yake akan burodi ya yi tsada ake juyin mulki, ko babu? To amma ba Najeriya ba ce ai. Mu muna da haƙuri, ko Allah ka ƙara mana haƙurin. Kuma mu mun fi wayancan masu harhar ɗin basira. Don wani garin gaba da gwamnati akan burodi ƙasar ta rushe. To mu da muke haƙurin muke haƙurin ba gashi ƙara ƙarfi muke yi ba. To namu ya fi daidai. Saboda haka muna kira noman nan a ɗaure mata gindi. Muna godiya mun ji an ce an fara buɗe rumbuna za a sayarwa, za a baiwa talakawa, ko ni ne na jin kunne. To Allah ya tabbatar da wannan abun.
Dan Allah ma'aikatan gwamnati da 'yan uwanmu waɗanda kun fi mu wayo kuna zuwa a ba da abun mu ta hannunku, dan Allah kowa ya ji tsoron Allah. Kar wato rijiya ta ba da ruwa guga ya hana. A sako abu zuwa ga talakawa, waɗansu su ƙwace su mayar da shi kayan sayarwa. In ba ku gano ba, wata rana fa duniyar da kuka kwallafa da ita babu fa. Kuma duk da kowa za a yi tsayuwa a gaban Allah, wallahi mutum ya shafa wa kansa ruwa. Me za a yi da cuta? Yanzu wani kawai jira yake gwamnati ta ce za a sako abu, sai ce ai gudu a tattare. Ita ta sako don talakawanta, mamugunta sun tare a hanya. Ba kyau. Bayan wannan jama'a, daga cikin hanyar tsaro ta ƙasa, yanzu daidai ne mutum a ce ya shekara 35 yana aiki, ko ya shekara 60 a shekaru, aka ce kayi murabus, amma ga gwamnati ta ba da kuɗi a riƙa baka, sai wa'yansu su su riƙe kuɗin, sai a ɗauki kuɗin wa'yanda za a biya fanco kaf a hana su. Wancan ya mutu, wancan ya mutu, waccan ta mutu, wai fa. To wannan kayan wai su ina za su shiga da shi? Jama'a, ƙofa tuba bana buɗe. An fa an yi wa'azi, mutum ya ji kansa a ciki, wallahi ya tuba. Allah mai tausayi ne, sai ya karɓa. Dan Allah, bayan Allah nan sun yi shekara 35 suna abu, ku zo ku riƙe musu kuɗi. Kuma lokacin su albashin ma da ake biyan su, kai alawus ɗinka ma ya fi su, kuma kai masa ƙyashi. Ko kuma mutum, babban mutum, bashin leburori ya yawa a kansa. A je ranar tashar kiyama ana takaddama da lebura da muloniya, ya cinye wa lebura kuɗi, shi da yake hannu baka hannu ƙwarya a gaban Allah kuma shine mai bin buloniya bashi. Kai, an yi abin kunya. Allah ya kiyaye mu. Da Allah duk wanda yake da haƙƙin wani a kansa, ai ƙoƙari a biya. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka kare mu daga bin san rai. Don Allah duk gwamnoni, duk shugaban ƙasa kansa, da Allah a duba layin masu fanco. Ma'aikata ne fa 'yan uwanku. Gara mu fara hula ne, mu noma muke ci a sake mu yi. To wayannan suna aiki, aikin suka iya, ba su iya mai da taro sisi ba. Mu namu mai da taro sisin noma, ko wayansu kuma ai kasuwanci ne. To shi ma'aikacin gwamnati da shekara 35 yana yi, shi kuma me ya iya? To don me za a riƙe mar kuɗi? To Allah ka keɓo bayi, Allah ka ƙara wa Najeriya albarka, Allah ka ƙara buɗe mana haramaini. Allah ya saka wa shugabannin Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya da alheri. Amsa roƙon da Allah ya mana, ya buɗe zuciyoyinku, kuka buɗe mana haramaini, Allah ya muku albarka. Wanda dai ya ba da haɗin kai corona ta rushe, Allah ya ɗaga darajarsa. Wanda kuma da shi aka ci kasuwar, Allah ya sa ya tuba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.